Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya da jinjinan ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya sake ba mu daman haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Abubakar Mahmud Gumi da ke nan anguwar Last Gate a cikin garin Karmo, Abuja, hedikwatar birnin tarayyar Najeriya. Mun haɗu ba don komai ba sai don ci gaba da gudanar da darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gudanarwa a wannan masallaci mai albarka tare da iyayenmu mata. Muna karatu a cikin Suratu Maryam. Yau muna 16 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1443 daga hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Ya yi daidai da 17 ga watan 4, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, shekara 2022. Insha Allah za mu fara karanta tambayoyi kafin mu shiga karatu, insha Allah kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ta farko ta fara da "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ta ce, "Malam, menene hukuncin yin sallah da goyo kuma yaron yana da pampers, ya yi kashi ko fitsari a ciki? Ina son ƙarin bayani."
Na'am. Mai tambaya tana tambaya kan hukuncin yin sallah da goyo a lokacin da shi goyon yana bayanta, kuma a tare da shi akwai fitsari da bayan gida, amma dai an sa ma yaron famfas. Sallah ta bata samu matsala ba, sallah ta tayi. Ai shi ne dalilin da ya sa mu ce ku riƙa sa wa yaran ku famfas idan za ku shigo masallaci, saboda idan yaro na tare da famfas, ko da yana da fitsarin shi a cikin shi ko kashinsa, kin ga kafin a tashi zai ta harkokin shi ba tare da ya bata ki ba, kuma ba tare da ya bata masallacin ba. Da haka zaman kina ɗauke da shi a bayan ki, a tare da shi akwai fitsari da kashi, tunda bai taba tufafin ki ba, bai taba kayan ki ba, wannan ba zai bata sallar ki ba ko ya taba miki tsarkin ki ba ko kuma sallar ki. Allahu a'lam wa billahi.
Mai tambaya ta biyu ta da Turanci. Ta ce
A karanta shi.
Ta ce, "Assalamu alaikum, please, what is the meaning of Murtala and is it the same name as Murtala?"
Wai kun ji kuwa?
Ta ce, "Please, what is the meaning of Murtala and is it the same name as Murtala?" Tana tambaya da take cewa
A ba sai ka masa ba, sai masa. Ai na ga turancin naka ne ya kamar irin na yan sakandare. Mai tambaya ta yi da Turanci. Ana samun irin wannan ai dama ko? Amma aka ba da amsar da yaren da ni nake ji ko wanda zai iya bayani cikin shi ƙwarai. Ta ce, "Please, what is the meaning of Murtala and is it the same name as Murtada?" Abu ta farko, tana tambayar meaning din sunan Murtala da Murtada. Za mu fara bata amsa na biyu da ta yi tambaya tukuna. Da Murtala da Murtada is the same name, an gane ko? Suna ɗaya ne, sai dai kawai in Arabic ana kiran shi Murtada, Hausawa kuma suna kiran shi Murtala. Da haka Murtala Hausawa ne suka hausantar da shi, an gane ko? Amma da Turanci da Larabci is Murtada, an gane ko? Ba ma yadda ta rubuta Murtada ba, domin ba Turanci ba su da dadun, an gane ko? Da haka name din shine Murtada bidot. Yawa, Bahaushe ba zai iya kiran bai da word ko alphabet na dadun, sai yake cewa Murtala, an gane ko? Yawa, kamar yadda a Suratul Fatiha da kafin yanzu da aka fara Ilmummuka na tajwidi, duk inda Bahaushe ya zo kiran dadun yana kiranta da lamun, sai ce ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, sai ce wala lalin, saboda baya iya pronouncing din, an gane ko, harfu dad. An gane ko, harfu dad. That is why you call dadun bi harfi lamun. Understand ba? To Allah ya sa mu dace. To da haka asalin sunan Murtada ne. Da haka the same name ne da Murtala da Murtada, sai dai kawai Bahaushe bai iya kiran sunan ba, yake kiran shi wato ainihin Murtala. An gane ko? Yawwa, Allah ya sa mu dace. Sai kuma meaning ɗin suna, ta tambayi meaning. Ko malama, ga mana meaning ɗin sunan Murtala. Ina jin sunan mijinki ne ko? Me meaning ɗinsa? Murtada. A meaning ɗin sunan Murtada shine wato ainihin yardajje kenan. An gane ko? Murtada, yardajje. Me yardajje da Turanci? Anya ba zai zama haka. Murtada, yardajje, an gane ko? Bi ma'ana wanda Allah ya yarda shi. Da haka suna ne daga cikin sunayen manzon Allah, Muhammad Murtada. An gane ko? Ismun ne min asma'in nabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Da haka ana kiran shi wato ainihin Murtada, Muhammad Murtada. Wannan shine a taƙaice, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ina jin tambayoyin kenan. A kafin shiga karatu, akwai tambayar da muka amsa kamar sati ɗaya ko kuma kwana 5 da ya wuce akan hukuncin mai zubar da ciki. Wasu bayanai sai suka ɗauke ni na tafi sharha, ban fito da wato ainihin matsayin shi zubar da cikin ko kuma rabe-rabensa ba. Wani ɗan uwa da yake bibiyar mu sai yake tunatar da ni, domin shi zubar da ciki na ba shi hukuncin kisa, dan na ɗauko ayar kisa na ɗora musu. To shi kuma hukuncin zubar da ciki ɗin ya kasu kamar mataki biyu zuwa uku, an gane ko? Kamar mataki uku. Wani ɗan uwa yake tunatar da ni, Allah ya saka mai da alkhairi yanzu, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Kuma shine amfanin bibiyar mu da ake yi. Dama in an ga kuskure, ƙofa a buɗe take, muna ba da ƙofar insha Allah. Kuma mu a shirye muke da karɓar gyara ko kuma mulahaza ko kuma tuntuɓan harshe in mun yi, a shirye muke mu karɓa. Dama dai ba mu naɗa ma kanmu naɗi ko hula ta malinta ba, har yanzu muna nan a gidan ɗalinta, an gane ko? Sai dai kawai wannan wani al'amari ne na Allah da Allah ya jarabce mu da shi, aka ɗora mu a wannan gurin, an fahimta ko? To ɗan mulahaza shine wato wancan abin da na faɗa ɗin, wancan aya da na jawo na ɗora ma su masu zubar da ciki, tana nan a kansu, ba wai ba ta nan ba ne, amma tana kan cikin da azubar ne ya riga ya isa haihuwa, bi ma'ana an hura masa rai. An gane gyaran ko? Idan ciki ya riga ya kai wata 4, an gane ko? Bayan ya yi kwana 40 a wato ainihin amani, ya kwana 40 cikin tsoka, ke ɗan gyara mata mana yau gaba, ya kwana 40 cikin gudan jini, ya kwana 40 cikin tsoka, ba 43 kenan ba? Idan ya cika wannan 43, Annabi ya ce summa nufikha fihi ruhu, an gane ko? Ko kuma summa yursalu ilaihi malak, Allah zai turo da mala'ika ya zuwa ga wannan ran, zuwa ga wannan ciki, an gane ko? Fa yunfakhu fihi ruhu, sai ya hura ma wannan ran rai. Da haka wannan jaririn, wannan ɗan tayin, wannan maniyin da ya zama gudan jini, ya zama gudan tsoka, to yanzu kuma Allah zai hura masa rai ya fara motsi. Daga lokacin ne uwa take jin ɗan ya fara motsi a cikinta. To idan ɗa ya kai wannan adadin sai azubar da shi, to daidai yake da hukuncin kisa. Waccan ayar da na kawo ta hau kan wannan uwar, an gane ko? Kai tsaye ta yi kisa, an fahimta ko? Ba ta da bambanci da Turji kamar yadda na ambata da yake kashe mutane, ko Fir'auna, ita ma ta kashe rai. Amma idan wannan matsala ta farko kenan, idan cikin bai kai wannan adadin na wato ainihin busa masa rai ba, an fahimta kuwa? To idan bai kai wannan adadin ba, to wannan ɗan, wannan cikin da azubar, ƙila yana wata 1 ko wata 2 ko wata 3, bai riga ya kai wata 4 ba. To shi kuma akwai maganganun malamai guda biyu a kai.
Wasu suka ce hukuncinsu ɗaya da waccan ta farko da ta zubar da cikin ya isa haihuwa ko kuma an hura masa rai, domin saddun lizzari'a, don a katange kafa ta wato ainihin barna. Domin idan an ba da kafar cewa ya halatta a zubar da cikin da bai kai wata 4 ba, to ai ta nan ne ake samu ya kai wata 4, kuma dai kowane mutum ma da nan ya fara, ai dai yana nan a matsayin rai ne din shi ma. Suka ce shi ma hukuncin su ɗaya da wata ta zubar da ran da ya isa cikin da ya isa haihuwa. Wasu kuma suka ce a'a, ita bai riga ya zama ɗa ba, bai riga ya zama rai ba, yanzu abin da ta yi ba za a ba ta hukuncin kisa ba, sai dai ta zo da kabira min kaba'irin zunub, an gane ko, ta zo da babban laifi daga cikin manya-manyan laifuffuka waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gindaya su, ya sa musu hukunci da kuma wato ainihin ukuba ga duk wanda ya aikata su. Jama'a, an fahimta ko? To wannan magana ta biyu kenan. Magana ta uku shine, to akwai kuma wanda lalura za ta sa a zubar da ciki. An fahimta ko? Lalura za ta sa a yi wa a zubar da ciki. Ila likita bayan ya auna ta sai ya fahimci cewa lalle ba za ta iya haihuwa ba, ko ɗan ya samu matsala, ko kuma akwai abin da zai sa dole sai an fitar da cikin ko an zubar da shi. Ila tana da wani ciwo, ko ciwon suga ko ciwon hanta, wanda idan an bar wannan cikin to ita za ta iya rasa rayuwarta. To nan don a wato ainihin tseratar da ranta, to babu laifi sai a yi abin da malaman usul suke cewa ittikhadhu akhafu dararaini aula, an gane ko? Sai wato ainihin yanzu a rasa ran shi wannan ɗan a domin a rayar da nata, domin ranta ya fi nashi. To inda idan likita ya gano lalle ba za ta iya haihuwa ba, sai ko dai ta mutu ko ɗan ya mutu, to ya halatta a zubar da ɗan, a kashe ɗan, an lura, ita a raya ta. Wannan ya halatta, shi kuma ba hukuncin su ɗaya da an yi zubar da ciki ko an yi kisa ba, an gane ko? To wannan bayanin ya kamata na yi akan gabar, sai zama ba mai ba ɗan uwa yake tunatar da mu. Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da gidan aljanna, an gane ko? Allah ya sa mu dace. To akwai wata takarda da malama ta kawo, doguwa ne, gaskiya za mu shiga karatu, sai dai Allah ya sa ko mun gama da wuri ko kuma wato ainihin gobe sai a duba ta insha Allah tabaraka wa ta'ala. Muna addu'a abin da za mu karanta Allah ya ba mu ikon karanta daidai, ya ba mu ikon fassara daidai, da kuma ba mu ikon yin aiki da daidai. Marasa lafiya a cikin mu Allah ya ƙara mana lafiya. Sai ya da Allah ya ƙara lafiya. Muna ta miki addu'a ba kenan an ce ba lafiya. To Allah shi ƙara lafiya, Allah shi ƙara lafiya. Allah maɗaukakin sarki mana maganin abin da yake damu mu. Allah ya shirya da mu akan daidai baki ɗaya. Abin da Allah ya umarce mu da yi, Allah ya ba mu ikon yi, wanda ya hana mana kuma Allah ya ba mu ikon hannuwa baki ɗaya. Na'am, ina ne za mu tashi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن أهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟ فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, a fara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda? Kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-azabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Kalla Sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Allah maɗaukakin sarki yana cewa wato ainihin afara aita, shin baka gani ba ko ka bani labari nawa allazi kafara bi ayatina, wanda ya kafurta da ayoyinmu, wa qala, yake cewa la utayanna ko malan wa walada, yana cewa an ba mu kuɗi, an ba mu wato ainihin ‘ya'ya. Allah ya ce attala al-ghaiba, shin ya leƙo gaibu ne? Bi ma'ana ya tsinkayo ilimin gaibu ne? Amitta kaza inda rahamani ahada, ko ya riƙi wani alƙawari ne inda rahamani, a gurin Allah mai rahama, ko ya riƙi wani alƙawari ne gurin Allah Maɗaukakin sarki da yasa yake cewa Allah ya bashi kuɗi da ‘ya'ya, yana ganin kamar zai takama da su a koda alƙiyama. Allah ya ce kalla, a'aha, ba wani alƙawari da aka yi da shi. Sanaktubu ma yaqulu, da sannu za mu rubuta abin da yake faɗa, wa namuddu lahu min azabi madda, za mu wasa'a mishi, za mu faɗaɗa masa azaba faɗaɗawa, za mu ja mai tsawon azaba, wato ainihin lokaci mai tsawo, bi ma'ana za mu yalwata masa azabar shi yalwatawa. Wa narisuhu, kuma za mu gaje shi, inji Allah, ma ya kulu, na abin da yake faɗa na 'ya'yan da dukiyar. Allah ce mu za mu gaje su, wa ya'tina fardan, zai zo mana shi kaɗai tilo, ba kowa a tare da shi, zai bar kuɗin, zai bar 'ya'yan, zai zo mana shi kaɗansa, in ji Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda wato ainihin aka halice shi shi kaɗai. Wattakhadhu, Allah ya ce su kafirai sun riƙi min dunillahi, koma bayan Allah, sun riƙi alihatan, alloli, ababen bauta, liyakunu lahum, sun yi haka ne don su kasance a gare su ko izzan, su kasance musu wato ainihin masu taimako ko masu wato ainihin ba su fawa da ƙarfi. Kalla, Allah ya ce a'aha, sayakfuruna bi ibadatihim, da sannu su waɗannan allolin za su kafirce ma bautar da suka yi musu, wa yakununa alaihim biddan, kuma za su zama maƙiya wato ainihin a gare su, wato idan an je gobe alƙiyama. Allah ya ce alam tara, ka karanta hannu? Alam tara, shin baka gani ba, anna arsalna shayatin, ta yadda muka turo shaidanu, alal kafirina, zuwa ga kafirai, ta usuhum azzan, suna wato ainihin angiza su, suna wato ainihin musu kururuta musu, wato ainihin suna musu wato ainihin kamar yaudara kenan da roman baka, shine ta usuhum azzan, suna ingiza su ingizawa, bi ma'ana suna kururuta su, suna musu barazana, iyakar barazana na nuna musu wato ainihin cewa kawai a yi komai ba komai daga duniya sai Kaduna, kamar yadda 'yan duniya suke faɗi. Allah ya ce fala ta'jal alaihim, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar ka yi gaggawa akan abin da kafirai suke yi, kar ka yi musu gaggawa, ka ƙyale su. Inna ma na'uddu lahum addan, muna ƙirga musu kadai. Allah ya ce inna ma, kadai, na'uddu lahum, muna kirgawa ne a gare su, addan, wani adadi, bi ma'ana wani ajali yana nan zuwa, muna kawai musu talala ne, muna musu dako ne, bi ma'ana muna musu lissafi ne kawai. An gane ko? Yana ne ko? Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Fadilatu ad-Doktor Ash-Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce afara aital ladhi kafara bi ayatina lamma tuliyat alaihi mislu Asi ibn Wa'il. As ibn Wa'il, lokacin da wato ainihin ake karanta masa ayoyi, wanda yana daga cikin abin da asbabun nuzul ya nuna na saukar wannan aya, kamar yadda malam ya kawo, waɗannan ayoyi da muka karanta yanzu ko da muke kansu sun sauka ne akan wani sahabi ko kuma wani kafiri a lokacin Annabi Muhammad sallallahu, wanda ake ce mai As ibn Wa'il. As ibn Wa'il, an gane ko? Wannan kafiri shi yayi wannan maganar, ko kuma waɗannan abubuwa ayoyi sun sauka akan shi. Allah ya ce to wa qala, bai ga lokacin da shi Wa'il, As ibn Wa'il, yake istihza'i, yake girman kai, yake wato isgili, yake taƙama, yake alfahari, yana cewa la'uta yanna malan wa walada, an bani dukiya, bi ma'ana kuɗi, ina da kuɗi, zan iya taka kowa, zan iya sayan kowa, zan iya sayan komai, wa walada, kuma an bani ‘'ya'ya. Ala taqdirul ba'as, yayi wannan ne akan wato tabbatar da Tashin alkiyama yana magana, to in ma za a tashi alkiyamar, shi zai tashi yana da kuɗi, zai tashi yana da 'ya'ya, duk wanda yake so su bige za su bige mai, duk wanda yake so a doka za a doka, kuma idan kuɗi ne duk inda abin da yake so ya saya ko ya yi zai yi da wannan kuɗi nashi baki ɗaya. An gane ko? A mala ya ce yarwi annal Asi bin Wa'il talaba minhu Jababi bin Khabbab bin Art min Badaraini an yuqdi lahu ajra amalahu min as-siyagati lahu wa khawwafahu bil ba'si ba'da al-maut min hawsi wuqu'i wuqu' al-mujazatu fihi. فقال له الآسي استهزاء وتعنتا: لأوتين مالا وولدا فأقضيك فأقضيك، وحلف بيمينه وحلف يمينا فاجرا ko fajira. Wato abinda Malam Abubakar Gumi yake so ya nuna mana a nan gurin, wato shi As ko Al'asi bin Wa'il ya nemi Khabbab bin Art wato a lokacin yaƙin Badar domin ya biya shi wato ainihin kamar jingarsa ko kuma sakamakonsa. A daidai wani lokacin shine Khabbab ibn Art, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad, sai yake tunatar da Al'asi ibn Wa'il game da mutuwa da kuma alƙiyama. Bi ma'ana yana tunanin wai kowane dalilin ya sa ya iya karɓar musulunci, ya tuba, ya zo ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa shi Asi ibn Wa'il sai yake wa Khabbab bin Arti isgili da ta'annuti, bi ma'ana da ta'addanci, na cewa ai shi Allah ya bashi kuɗi kuma ya bashi ‘'ya'ya masu tarin yawa, to abin da yake so zai yi, ko a alkiyama ma haka zai tashi a matsayin mai kuɗi kuma mai ‘'ya'ya. To shine Allah sai ya ce attala al-ghaiba, shin shi da yake wannan maganar ya leƙo ilimin gaibu ne? Ai a'lamuhu, wa ya sanar da shi, wa ya bashi labarin wadata da kuɗi da ‘'ya'ya suna yin amfani a lahira? Amin ta kaza inda rahamani ahadan, ko Allah ne ya yi alkawari da shi cewa zai tashi mai kuɗi da ‘'ya'ya wato ainihin a ranar alkiyama? Bi ayyuti ma qalahu, Allah zai bashi abin da ya riga ya faɗe shi. Allah ya leƙo ilimin gaibu ne, ko yana da ilimi ne, ko alkawari suka yi da Allah yadda yake babba anan zai zama babba a lahira? Allah ya ce wa narisuhu, Allah sai ce kalla, ai la yu'ti zalika ko la yu'ta zalika. Allah ya ce kalla, a'aha. Na farko dai lafazin kalla yana kore bai alkawari da Allah ba, kuma bai da ilimin gaibu dan bai san alkiyama ba, bai leƙa alkiyama ya gano ko ya gano abin da zai faru a alkiyama ba, kuma ba su ɗau alkawari da Allah ba. Shi sa Allah ya ce kalla, a'aha, sanaktubu ma yaqulu, ai sanaktubu, ai na'muru bi katbi ma yaqulu, za mu yi umarni da a rubuta maganganun da yake yi domin zai maimaita su a gaban Allah a ranar alkiyama. Allah ya ce za mu yi umarni da masu rubutu su rubuta abin da yake faɗa domin zai maimaita shi gaban Allah a ranar alkiyama, gobe alkiyama. An fahimta ko? Wannan kuma ba wai Wa'il ba, ba wai As ibn Wa'il ba, dukkaninmu maganganun da muke yi za ana nan ana rubuta su, kuma za mu maimaita su a gaban Allah maɗaukakin sarki, za mu karanta su da bakunanmu dukkan abin da muke aikata. Allah maɗaukakin sarki ce ma yanfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Babu wani lafazi, ba wata magana da mutum zai furta ta face wannan maganar akwai wasu mala'iku da suke halarce a kiyaye suna rubuta wannan abin da bawa yake faɗa. Idan kin yi zagi, za su rubuta kin yi zagi. In kin yi istighfari, za su rubuta kin yi istighfari. In kin yi gunguni, irin maganar nan da baka san me ake faɗa ba, to ita ma za su rubuta kin yi gunguni. An gane ko? In kin zumbura baki ma za su rubuta. In kin yi tsuki ko tsaki, za su rubuta kin yi tsaki. In kin je sai ki yi bayanin me ma'anar tsaki, su dai za su rubuta kawai kin yi. Babu wani lafazi da mutum zai yi face mala'iku za su rubuta shi, za su ba wa Allah maɗaukakin sarki a ranar gobe alƙiyama. Shine sanaktubu ma yaqulu wa namuddu sanaktubu ma yaqulu Da sannu za mu rubuta abin da yake faɗi, ai za mu umarci mala'iku su riƙa rubuta abin da yake furtawa. Wannan kuma dukkan bayi kowa ana rubuta abin da yake faɗi. Da haka ya rage ga mutum ya faɗi alkhairi ko ya faɗi sharri. Annabi ya ce, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyu'min falyaqul khairan aw liyasmut." Annabi ya ce wanda duk ya imani da Allah, bi ma'ana ya yadda akwai Allah mahaliccin mu baki ɗaya, kuma yadda akwai rana ta ƙarshe wanda kowa zai koma gurin Allah maɗaukakin sarki ya bar wannan duniyar. Annabi ya ce falyaqul khairan, idan zai yi magana ya faɗi magana ta alkhairi, ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko kuma ya kulla bakin shi yayi shiru. In dai abin da zaki faɗa ba alkhairi ba ne, to ki yi shiru ya fi miki, dan zaki maimaita wannan maganar a yawma tubula sara'ir, ranar tonon asiri. Duk abin da ki da wani, Allah zai tona shi a wannan ranar, duk duniya ta ji abin da kika yi na kunya. Allah ya sa mu dace. Da haka duk wanda bai ji tsoron Allah ba yayi asara. Allah ka kare mu daga yin asara ta duniya da ta lahira baki ɗaya. Lafazin ma ya ƙulu wa namuddu lahu, sanaktubu ma ya ƙulu ko wa namuddu lahu min al'azabi, ay naziduhu ko naziduhu bidhalika azaban fawqa azabin kufrihi. Bi ma'ana za mu ƙara masa azaba sama da azabar kafircin shi. Dama gashi kafiri ne, akwai azabar shi ta kafirci, kuma yanzu gashi yayi alfahari da dukiya, yayi maganganu na sauka daga shoulder, na karya ka'ida. To wannan maganganun Allah ya ce da su za mu ƙara maka azaba kan azabar da kake cikinta. Kenan wannan muddu lahu min azabi, za mu wato ainihin ƙara masa azaba. Dama yana cikin azaba. Wace irin azaba wannan ta farko? Ita ce azabar kafircin da ya aikata. Maddan, to wannan kuma mazidan ne, ƙari ne. Za a mai ƙarin azaba kan azaba kenan. Me yasa za a mai ƙarin wannan azabar? Za a mai ƙarin wannan azabar ne saboda wato ainihin bayan kafirci kuma ya gaya wa Allah maganganu, ya gaya masu imani maganganu, ya yi maganganu na alfahari da takama da izgili wa musulunci da musulmai da kuma masu musulunci. To wannan yasa bayan kafircin shi kuma sai a azabar kafirci, sai a ƙara mai azaba kuma ta wato maganganu da ya na izgili. Allah ya sa mu dace. Dan haka Allah sai ya ce wa narisuhu ma yaqulu ay minal mali wal waladi. Allah ce mu kuma za mu gaje dukiyar tashi da yake alfahari la utiyanna malan wa walada. Allah ya ce to za mu gaje dukiyar tashi, za kuma mu gaje ‘ya'yan nashi. Wannan yana ƙarfafa faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'una. Allah ya ce mu za mu gaje ƙasa, kuma mu ne za mu gaje abin da yake kan ƙasar. An gane ko? Filayen ƙasa da duk abin da yake kan ƙasar. Allah ya ce ƙarshe duk kowa zai mutu ya bari, mu ne magada na ƙarshe za mu gada, kuma Allah bai da buƙata da su. Ƙarshe Allah zai lalata su, itarwatsa su, itarwatsa duniyar baki ɗaya, dan Allah bai da buƙatar kuɗi, bai da buƙatar dukiya, bai da buƙatar komai. An gane ko? Eh. Ko wannan taimakon da kuna ji ana ta cewa a taimaka, ku taimaka, kina ɗaukar naira 10 kina bayarwa, wallahi Allah bai da buƙatar naira 10 ki ko naira 20 ɗinki. In kun bayar, amfanin na nan a tare da ku. In ma ba ku bayar ba, tuntuni shi Allah mawadaci ne. An gane ko? Wallahul ganiyyu wa antumul fuqara. Allah wadatacce ne, mawadaci ne, ku ne matsiyata. Eh, wa antumul fuqara, ku ne matsiyata. Allah ne wa mawadaci, mu kuma fa matsiyata ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Mu ne kaɗai zai amfana. Shi yasa ai su Yahudawa da suka ji Allah yana cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudaifahu, ana karanta ayoyin neman taimako, sai suka ce kaji Allah Annabi Muhammadu ma ashe talaka ne, ashe kuɗi ma yake nema. Allah sai mun musu da martani, suka ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula. Allah ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Da haka Allah madaukakin sarki wato ainihin mawadaci ne, mu ne wato ainihin mabukata. To don haka Allah subhanahu wata'ala shi zai gaje wannan dukiyar tasu da 'ya'yan da suke magana.
Dan ƙarshe duk wanda ya gan shi da kuɗi, ko dai kuɗin su ƙare su bashi, ko ya ƙare ya bar kuɗin, dole ne sai an yi ɗaya. Ko dai kuɗin su ƙare a ce wani da ya yi kuɗi, da wani babban mutum ne, da wani mai kuɗi ne, alhaji ne, ya je kaza, ya yi kaza, ya je Kano. An gane ko? Eh, kasa akwai alhajin Makka, akwai alhajin Kano. In kai kuɗi baka je Makka ba, in dai ka je Kano to ana iya kiran ka alhaji. Makkan Najeriya ke. Ba san ko kin gane ba, shugaba. Yau Hajiya ta gane kuwa? Allah ya sa mu dace. Eh, wani bazan fare ne da aka ɗauke shi a mota aka shi Kano. Komanda kai komanda, sai da aka hau saman fly over ɗin nan, ya ga fitilu, ya ga wuta ko ina, sama da ƙasa. An shiga da shi gadar ƙasa, an shiga ta sama. Sai dama ya farko daga bacci, yana farkowa ya hangi sama da ko ina, ya ga wuta, sai ya fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata. Sai da wannan uwan shi ya taba shi, ce kai a Kano muke, ce Kano ko Madina? Wai shi ya bari a Madina suke. Shi yasa idan bazan fare bai taba zuwa Kano ba, zai yi zuwan farko, an gane ko? To yana da kyau a samu mutane su zauna kusa da shi, dama da hagu, saboda yana iya zabura wallahi ya fita a guje, ko ya bari mota ta kaɗe shi. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Yawa shugaba, kin san Kano ai ko? Yawa, kin san abin da nake faɗa ai ba ƙarya ba ne ko?
Shugaba ba za ta yi.
An gane ko? Allah ya dace da mu. Wa narisuhu ma yaqulu min al-mali wal waladi wa yatina yawmal qiyamati fardan. Allah ya ce zai zo mana a ranar alkiyama shi kadai. Fardan bi ma'ana al-mufrad, gane ko? Wahidan, zai zo shi shi kadai, kowa shi kadai zai zo lahira. Ai wa ya'tina yawmal qiyamati fardan, ai shine la malan wala waladan. Zai zo babu dukiya, babu yara. La mala lahu wala waladan, ba dukiya a tare da shi kuma babu kuma wato ainihin ya'ya. Haka zai zo shi kadai. Kowa ranar alkiyama yana zuwa shi kadai ne. An gane ko? Yan biyu, ko an haifi yan biyu a nan, kowa ba ya zo shi kadai ba. Ko yan biyu da ake haifa ai ba suna zuwa ba ne at one time, haka ne? Ɗaya ne yake riga ɗaya zuwa dole. Ko akwai yan biyu da ake haifa su tashi guda? Ina mama yan uku? Ɗaya ɗaya su ko tare ta haife su? Ba mana bayani. Fardan ne ko? To yadda ake zuwa duniya ɗaya bayan ɗaya, haka za a je lahira, kowa shi kaɗai zai je. Ko ku biyu aka haife ku, Hassan da Husaini, to ɗaya ya riga ɗaya zuwa, haka ne ko ba haka ba ne? Sai ɗaya ya faɗo, dole ɗaya ya faɗo. Ina jin dai ba a samu tarihi wacce suka zo ta tashi guda ba.
Idan an sai da mutum ya mutu.
Allah ya samu dace. To yadda ake zuwa ɗaya bayan ɗaya duniya, haka za kowa zai je shi kaɗai lahira. Kuma ai kun yarda inda idan mutum ya mutu shi kaɗai ake sa shi a kabari, haka ne ko ba haka ba ne? Babu wanda ya taba, ko kun mutu tare, kowa kabarin shi ake mai. In ma an yi kabari irin na waɗanda aka shahidai duka dai an yi kabari bai ɗaya, to za ka samu sai an saka wannan, a saka wannan, sannan a saka wannan, sannan kuma kowa likafanin shi daban. Wannan yana nuna zuwa cewa kowa tambaya daban za a yi masa. Yadda kowa ya zo duniya shi kadai, haka kuma kowa zai je lahira shi kadai. Sannan misalin duniya misalin lahira ne. Yadda kowa ya zo duniya, duk duniya ba wanda ya zo da ko naira ɗaya, haka kowa zai koma bai da ko naira ɗaya. An gane ko? Kuma ko ka zo duniya kana da kuɗi, a lokacin ma ba da buƙatar, kai ba ka da buƙatar su. Kowa ya zo ne a matsiyaci na ƙarshe, ko ba haka ba ne? Ka zo babu riga, babu wando, babu takalmi, babu hula, ba ɗan kwali, babu komai, kuma ba ki da kuɗi. An gane ko? Eh, kin zo ne kina kuka. Shi yasa sura nan na gaya muku tana karanta da tauhidi. Duk wacce bata gane Allah ba ta yi asara. Da haka samun ki da rashin ki yana hannun Allah ne. Ke da ki zo ba ki da komai, yau Allah har ya kawo ki yau, ki zo ki aure, ki ba ki ƴaƴa, ki waye, ki samu kuɗi da jari, kina kasuwanci, ba za ki gode wa Allah ba? Har sai kin je kina zuwa gurin wani boka yana ɓata miki lokaci.
Shi ya tara miki kayan jarirai da aka kawo miki? Bokan shi ya kai addu'a aka tara miki rigunan jarirai da aka haife ki kika zo tsirara? Yanzu nan aka ce an maka haihuwa, matan nan da kake gani, da an ce an sauka, kowace sai ganin wannan ta taho da rigar yaro, wannan ta taho da hula, wannan ta taho da turmin zani. Kawai kaga an tara ma jariri kaya. To boka yi addu'a aka tara miki wannan kayan? A ku bari wacce take zuwa gurin boka ta ba mu amsa. A bai da mallakar arziki wallahi, bai iya miki komai wallahi. Tsiya ce kawai take kai ki gurin shi da batan basira, wallahi bai da komai. Zai tara, Allah ya tara miki wannan. A lokacin kila mamanki da ta haife ki, kila a lokacin ta kai shekara 1 ko shekara 2, lokacin kila mijinta ma bai ɗinka mata riga da zani ba. Amma ke kin faɗo yanzu, daga lokacin da a haife ki, kafin rana ta faɗi, idan da safe ne, sai kaga an tara wa yaro jariri sama da riga 20 ko 30. Jama'a mata, haka ne ko ba haka ba ne? Da arzikin shi yake zuwa, kowa arzikin shi daban ba. Kowane yaro arzikin shi daban, na uwar shi daban, na uban shi daban. Kuma uwar ma bata isa ta tare arzikin ɗan ba, ɗan bai isa ya tare arzikin ƴaƴan ba. Wai kuna tare da ni kuwa? Allah ya yi haka ne, ki zo ke kaɗai, ba ki da kowa, ba ki da komai, dan ya nuna miki cewa kar ki tunanin wanda za ki zo ki tarar a duniya su za su yi miki arziki. A hannun Allah yake, baya hannun kowa. Samun ki da rashin kenan hannun Allah ne. Sannan yanzu duk ki lura da ki ga abin duk da Allah ya miki na arziki, duk bayan kin zo baki da komai, kar kuma ki tunanin hatta uwa da uba wallahi ba su da hannu wajen samun arziki. Saboda akwai ɗan da yanzu haka ya taso da uwar ta haife shi ita taka wuce lahira, wata uwar ta kai taking over, taka ci gaba da shayar da shi. Ita uwar da ta haife shi taka wuce kabari. Akwai waɗannan 'ya'yan ko babu? A nan gurin kila akwai. Uwar ta mutu aka ci gaba da shayar da yarinyar, ko an ci gaba da shayar da yaron. Ya hana yaron ya tashi ya zama alhaji ya kuɗi? Bai hana ba. Wani ma ɗan ya taso ba uwa ba uba, kuma duk abin da ake samu na rayuwa bai rasa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk duniya ba wanda Allah ya sa arzikinki da talaucinki a hannun shi. Da haka wai wanda in bai baki ba, ba za ki samu ba, ko in ya hana miki, a'a, babu shi duk duniya. Ko uwa da uba ba su da wannan damar, ko uwa da uba. Shi yasa sai kaga uba ya taso ya yi shekara 50 ko 70, haka ne ko ba haka ba ne? Yana neman kuɗi, yana kasuwanci shugaba, amma ɗan shi sai ya taso cikin 'yan shekaru kaɗan sai ya yi kuɗi, ya buge uban, ya buge gidan uban, ya gina mai gida na gaske, ya kai uwar Makka, ya kai uban Makka. Shi uban tun da yake sana'ar, yake kasuwar, har da is kasuwar ya yi aure, ya haife shi, yaron har ya girma, shi uban har yanzu bai samu kuɗin zuwa Kano ba ma, balantana ya je Makka. Amma ga ɗan yanzu ya fi ƙarfin Kano, ya wuce Saudiya, ya biya wa iyaye. ‘Ya'ya nawa aka yi? To inda arzikin a hannun uban yake, kuna ganin za a yi tsallake a bawa ɗan uban ya bawa ɗan shi ya hana kan shi? A hannun Allah arzikin yake. Wai kun lura kuwa? Shi yasa yana daga cikin illar waɗannan masu kashe 'ya'yansu ɗin nan, masu family planning ɗin. Kila mai arzikin kika je kika kashe, waɗannan matsiyatan talakawan banza ne Allah ya baki, waɗanda za su ƙare rayuwarsu cikin talauci. Na rantse da Allah, wannan gabar sai an riƙa mata bulala da ita.
Gaskiya.
Billahi allazi la ilaha illa kin je kin kashe Dangote.
Wallahi.
Kin zo kin haifi kada ce alalama.
Gaskiya.
Alalama ya albarka. Billahi allazi, saboda kowa da kasan shi yake zuwa, kowa da kasan shi yake zuwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Yanzu Dangote shi kadai uwar shi ta haifa? Ku ba na amsa mana. Shi kadai uwar shi ta haifa? Suna da yawa, amma ba shi kadai ba ne ya zama Dangote a ciki. To inda ta yi family planning ta kashe shi, ta wa family illa ko bata illa ba? Duk Najeriya ma ta mana illa. Yanzu Abdulsalam mai kamfanin BUA, kusan su nawa ne a gidansu? Amma ba gashi shine har ya shahara ba. To da an yi family planning an kashe shi ba?
Da bai zo.
Kowa da arziki shi yake zuwa. Ki bar yara su ta bugowa, Si ta bubugowa kawai, si ta zuwa. A cikin ki samu alaramma, a saurara, a cikin ki samu alaramma irin Malam Aliyu, wanda shi Allah ya kaddaro mahaddacin Qur'ani ne, zai iya karanta Qur'ani daga bango zuwa bango, zai iya karanta ko ina. Kin ga kin samu alaramma. A cikin ki samu wato ainihin mai tafsiri, an gane ko, irin su Malam Jafar. A cikin ki samu dan agaji. A cikin ki samu wato ainihin ma'aikacin gwamnati. A cikin ki samu dan kasuwa, ki samu wanda zai yi kaza, kuma ba za ki samu dan banza ba. Ko ba haka ba ne? To kin je ki family planning, kila sai aka ba miki yan banzan marasa jin magana, ya ki zuwa boko, ya ki zuwa islamiyya, ya ki zuwa gurin neman sana'a, ki rasa yadda zaki da shi. Ba haka ba ne? To amma in suna da yawa, sai ki ga an raba miki, wannan ya zama dan shirye ne, ko da wannan ya bata miki da suke, wannan ya kwanta miki da hankali. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya kamata mata kun yi hankali, ku kalli gidan da akwai yara da yawa ku gani, za ku ga gidan yana burge ku. Sai ki ga wannan yayi nan ɓangaren, wannan yayi nan ɓangaren, wannan yayi nan ɓangaren. Kowanne akwai hanyar da Allah zai tada shi. Kowanne ɗaya yana zuwa da arzikin shi ne. To kina can kila ke kin kashe masu arzikin, masu kwakwalwar. Allah ya baki da guda suna na gasu na wannan ba su gane boko, ba su gane arabiya, ke kuma iya su kaɗai kika tsaya. Kin wa kanki illa da kanki, za ki ƙara cikin talauci da matsala da masifa. Allah ya kaddaro za ki zama miloniya, za ki je maka ki ji daɗi, ki huta. Ki yi wa kanki hasada, ki wa kanki baƙin ciki.
Gwara riƙa wannan wa'azin, malam.
Wai har yanzu wai tambaya suke, wai ya halatta a family planning? Wai har yanzu. To ko ya halatta, ke baki gane wahalar illar da kika yi wa kanki ba?
Shi kan shi ma illa ne family planning.
Ko ya halatta, har yanzu mata wai tambayoyi suke.
Ko da ta shi ba ta faɗa alheri.
In ma za ki haife duk a makarantar nan, a ce duk ƴaƴanki ne, me a ciki?
Ba laifi.
A takbir! Me a ciki? Ba arziki ba ne a ce duk gurin ƴaƴanki ne?
Wallahi ka juya ka gasu ka jin daɗi.
Na?
Akwai daɗi.
A.
Wani na tara ɗan na kalle su ma da daɗi nake.
Wallahi na gaya muku, kawai neman dacewa ake da addu'a, amma ikon Allah ka bar shi kawai.
Gaskiya.
In Allah ya so ya hutar da ke, jinkirta miki haihuwa da wane ne, shi da kanshi zai baki hutu.
Ko ga shugaba da wuri Allah ya jinkirtar da ita.
Shi da kanshi zai baki hutu. Wata malama ta ce ga shugaba nan.
Wallahi da wuri. Tun daga uku ba ƙari, ka gani ba Allah ya jinkirtar da ita ko. Ko ba.
In ya ga dama zai baka hutu. Sannan in ka zo ka ni ɗaya ko biyu don ka takaita a kanka matsala, to kuma sa matsala hannun Allah yake. Ya sa ka a sa ka a matsala ba hannun kowa take ba, tsarin ba naka ba ne. Na ba me? Eh, na san za ku faɗi haka yi, na san za ku faɗi haka yi. Na yi wannan bulalar kwanaki, ina jin kuma kwanan ne. Ai na gaya muku ran nan, idan namiji ya ce da ke ki je ki family planning, ki ce mai ana yin na maza, shi ya je ya yi. Ana yi ko ba a yi? The problem ɗin shine, kina ji ko malama, yanzu za ku iya yin family planning yau, ya sake ki gobe. Ɗaya, ku ce mun ɗaya, ya cuce ki ko bai cuce ki ba? Haka ne ko ba haka ba ne? Anyhow, anytime zai iya saki ki. Za ku iya samun saɓani. Gashi kun yi family planning na shekara 3, shekara 1 ba ta cika ba, ya baki saki. To ki gaya mun, wa ya cuta yanzu? A'a, ku bari ta amsa. Wa ya cuta? To ƙila ba zai sake ki ba, ƙila bai sake ki ba. Ɗaya ko za ku iya family planning yau, sai ya kwanta ya mutu yau ko gobe, ko adadin shekarun ba su yi ba. Da kin gama takabarki wata 4 da wani abu, tunda dai ba tsufa kika yi irin maman Aliyu ba, kin ga ai dole ki tafi ki aure ko? Kin lura? To yanzu wa aka cuta? Biyu ko ba biyu ba? To mu kaddara ki daga ke sai shi, ku biyu ne. Za ku iya auren ko ku yi family planning yau, sai ya je ya ga wata falleliya a waje, sai i da ita, ya karo kishiya. Ƙila ke mata kike haifa, sai ta zo kawai ta fara santalo maza. Wa ya sa a matsala? Haka ne ko ba haka ba ne? Ai na ba ku labarin bai wa Allah yanzu haka ta mutu wallahi.
Zai wahala ba wannan bakin ciki ya kashe ta ba. Sun yi wannan family planning na shekara 3. Shekara 3 ta ƙare, haihuwa ta ƙi dawowa. Ai afafata afafata afafata, aje gurin boka, aje gurin likita, aka yi iyayi, a sha maganin gargajiya, ai duk inda barbarun da za a yi, haihuwa ta ƙi dawowa. Kawai kawai sai ta ji mutumin ki ya bulla kawai wata anguwa yana neman aure. Dama wata yariya suka samu guda mace, aka shimfiɗa mata gata, yariya ta samu gata. To yanzu kuma an gama gatan, ana so a samu haihuwa. Sai ta ji ya bulla neman aure, ta maka shi kotu. Ita ba ta yadda ya ƙara aure ba. A dinga ɗauki ba daɗi, ya kashe mata mahaifa. To yanzu a cuta matsala huɗu kenan. Wallahi na gaya muku, ba a kai ga auren nan na biyu da zai yi ba, wallahi matan nan bakin ciki da hawan jini ya kashe ta. To in an je lahira, ta zalunci kanta ko ya zalunce ta? Da haka idan ya zo shi ya ce bai son haihuwa, kina ji ko? Ya ce bai son haihuwa, za ka ce to in allura ce, ana yin ta maza, ana yin ta mata, ka je a yi maka. Yawwa, ba shi kenan ba? Tunda dama ai dama dai shi zai kawo haihu, shi zai kawo ɗan.
Wani kuma zai ce in dai za ki haihu, bakin cikin fa ba zai kare miki ba.
To kin yadda dai, amma ya je a mai allura, shi ya je ya sha magani. Ba zai je mutum da ya san abin mugunta ne ai. To in bai je ba, kanki yadda duk yadda za a buga kanki yadda, wallahi ƙarshe cutarwar kanki za ta dawo. Allah ya sa mu dace. Wa ya'tina fardan, kowa shi kadai zai zo. Kai da kowa ya zo shi kadai duniya, haka kowa zai koma shi kadai lahira. Allah ya gaya ma wannan kafiri, ku gaya mai za mu rubuta maganganun da yake, kuma zai zo mana a ranar alkiyama shi shi kadai sa. A saurara, zai zo mana shi shi kaɗansa.
An sutu ana haka, dan Allah ku saurara.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ya'tina fardan, zai zo babu kuɗi, babu wato ainihin dukiya, babu ƴaƴa, babu komai, kowa haka zai je lahira. Shine Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da ƴaƴa da kuɗi ba sa amfani, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah da zuciya wacce take kubutacciya, wacce babu shirka, babu zalunci a cikinta. Allah sai ce wattakhazu ay al-kuffar, kafirai sun riki min dunillahi, koma bayan Allah, al-awsan, sun riki gumaka, alihatan ya ayya abudunahum, a matsayin ababen bauta waɗanda suke bauta musu. Sun riƙe su liyakunu lahum izzan, dan su wato ainihin ƙara musu buwaya da ƙarfi da takama da kuma kariya. Da yawa waɗanda suke zuwa gurin bokaye, wai suna zuwa ne don su samu kariya, don su samu tsira, wai don saboda mahasadanta da masharrantanta. Ba haka ba ne? Wai tana da makiya da yawa. To me ke da shi da har za ki makiya? Kamar kin tara duniya, duk duniya ba wanda bai da makiya. To makiyanka kana neman tsarin Allah, kana neman tsari gurin Allah ya tsare ka daga su ne. Wani bai iya tsare ka, shi ma bokan yana da makiya. Ga mu nan makiyansa, mu da muke kashe mai kasuwa, makiyansa ne mu. Dan ni ko kashe shi ina yi. A Saudiya da an kama bokan, hukuncin kisa ne. Najeriya ne da yake muna gun demokuraɗiyya ne. Da a kuskure a kama ka da bokanci a Saudiya, kashe ka za a yi nan take. Sai dai mamanka in bata gama haihuwa ba, sai a kira ta a ce to an kashe ɗanki, sai ki yunkurin fara ɗaukar nauyin wani ciki. Wannan shine kawai. To shi ma yana da makiya kuma bai iya kai shi maganin su ba. Da haka ba wanda zai iya kare ki daga makiyanki in ba Allah ba. Ki nemi kariya gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa takazu ay al-kuffar min dunillahi alihatan yakunu lahum izzan, dan su zama wai masu ceton su, masu taimakon su. Don haka yasa suke rikan wani koma bayan Allah. Allah kadai, shi kadai ya mallaki ceto, kuma shi kadai ya mallaki taimako da kuma wato ainihin gudunmawa baki ɗaya. Allah sai ya ce, Allah madaukakin sarki sai ya ce me? Kalla, a'aha, ai la mani'a min azabihim, babu wanda zai hana ai musu azaba. Allah ya ce sayakfuruna, da sannu za su kafirce musu. Suwa? Ai a alihatan, waɗannan allolin. Na ban ji ba, an yi tsallake ko?
Wattakazu, ƙwarai da gaske, wattakazu min dunillahi, ai wattakazu ai al-kuffar, kafirai sun riki koma bayan Allah, sun riki al-awsan, sun riki gumaka, alihatan ya abudunahum, wato a matsayin alloli waɗanda suke bauta musu, liyakunu lahum izzan, sun riƙe su don su zama wato ainihin ai a aza'an, ai shifa'an inda Allahi bi an la yu'adhibuhum, ta yadda wai za su zama masu ceto a gurinsu, ta yadda ba za a yi musu azaba ba, ba za a yi musu ukuba ba ranar alkiyama. Dalilin da yasa suka riki alloli kenan koma bayan Allah madaukakin sarki. Allah sai ce kalla, a'aha, ai la mani amin azabihim, ba wanda ya sai ya hana a yi musu azaba a ranar alkiyama. Sayakfuruna ai alihatan, da sannu za su kafirce ma waɗannan allolin nasu, bi ibadatihim, da ibadar da suke yi musu, za su kafirce musu da wannan bautar da suke yi musu, kamar yadda duk wani mai bautar wani abu koma bayan Allah, to abin da yake bautawa zai kafirce masa, zai ce lallai ba mu tare 100%, ba ni ne umarnin ku bauta mana ba, kuma ba ku bauta mana a bisa ka'ida ba. Allah ya ce wa idza hushiran nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirina. Idan an waye gari ranar alkiyama, ga masu bautar wani Allah, ga waɗanda su yi bautar, waɗanda a bauta wa ɗin za su kafirce musu, su yi wato ainihin su zama maƙiyansu, abokanan adawarsu da ƙiyayya akan wannan bautar da su yi musu. Za su ce ba mu umarce ku ba, ba mu sa ku ku bauta mana ba. Da haka duk wanda yi bautar wanda ba Allah ba, abin da ya bautawa sai ya yi ƙiyayya da shi gobe alƙiyama. Shi da ya ce wa yakununa alaihim diddan, lafazin diddan ai a ada'an, kishiya shine diddan ko? To amma ana nufin abokin gaba ko ƙiyayya, kamar yadda kuke faɗa a ƙasar Hausa, kuka ɗau kishiyoyinku a matsayin abokiyar zama, kuka ɗauke ta a matsayin kishiya. In aka ce kishiya ba, abokiyar gaba ke. Amma ashiru, kin gane kuwa? Abokiyar gaba ke. To kaga kuma kishiya ai abokiyar zama ce a musulunci, abokiyar taya ki aiki ce. Shi yasa wacce take ita kaɗai gurin mijinta, za ku ga abubuwa sun samu mata babu tsari, ta zama gatanan wani iri. Duk tsufa ma zaki da wuri, za ki lalace, ki tsufa da wuri, ki expire da sauransu. Lokacin expire ki ne ba za ki expire. Ke ne ɗaukar ciki, ke kaɗai shayarwa, ke ce share gida, ke ce wanke-wanke, ke ce kai ruwan wanka, ke ne kaza. Matsaloli za su taru su yi miki yawa, aiki yawa, kula da yara, wankan yara, abincin yara, komai, sai ki tsufa da wuri, ki lalace da wuri, ba za ki lasu ba.
Za ka yi lasin malam sosai.
Amma ki bari a kawo miki abokiyar aiki, ba haka ba ne? Idan kina girki tana wanke miki yara, idan kina
Wallahi malam za ka yi lasin tsaf.
Wai wata ta ce gwara a bata aikin ya kashe ta. Allah, za ki tsufa da wuri, duk ki rawa gobe ki lalace.
Ai na mu ko yanzu mun yi lasin wallahi.
To ba ki gani gashi nan ta rawa gobe ba ta abin. Amma kalli mama Ashiru, ki kalli kanki, ki ga ɗaya kuke, ta fi ki lafiya. Wala ta fi ki lafiya. Mata abokanan zaman ta uku ne ga su nan. Kun gani? Sai ta ga damar tashi ta yi aiki, tunda mai gidan jin magana ta yake, duk su suke aikace aikacen. Ka gani, ita ta zama yar hutu. To dama akwai lokacin da in abubuwa sun kai, ita uwar gida za ta zama kamar ogaci, sai dai ki zauna. To amma ayyuka sun taru sun miki yawa, kin ki bari a karo kishiya, ga aiki nan kamar zai kashe ki. Ki kai ƙarfe 9 ba ki gama abincin dare ba, ba ki wanka ba, ba ki gyara ɗaki ba, ba ki gyara gida ba. Haba da Allah, dan Allah ku ji tsoron Allah, ku sa a ƙaro muku kishiyoyi. In bayan sallah ta yi, mu zo mu ta daura aure, aiki ya rage muku don Allah. Ta ware sa kun yi alƙawari a wani saji na ki tsoron Allah. To yayi, Allah ya dace da mu. Kace mene arama? Allah ya ce alam tara, shin baka gani ba, anna arsalna shayatina, ta yadda wato ainihin muka turo, ta yadda wato ainihin anna, lalle mu inji Allah, arsalna shayatin ai sultanihim, mun turo shi wa shedanu, bi ma'ana manya manyan shedanu, alal kafirina, akan kafirai, an gane ko? Ta'uzzuhum, suna angiza su, ilal ma'asi, bi ma'ana Zuwa ga saɓon Allah, suna wato ainihin kwaɗaitar musu da saɓon Allah, suna ƙara nuna musu sha'awar shi da kuma burgewar saɓon Allah. Shi sa annabi ya tabbata a hadisi, annabi ya ce hujubatin nari bishahawati wa hujubatil jannati bil makarihi. Wato ita aljanna an kewaye ta da abubuwan da rai baya so, an gane ko? Ita kuma wuta an kewaye ta da abubuwan da rai yake so, suke sanya rai, an gane ko? To waɗannan abubuwan ba wai abubuwa ba ne masu kyau, shaiɗan ne Allah yake angiza mutane, yake ƙawata wa mutane son saɓon Allah, sai kawai mutane suna son saɓa wa Allah. Shaiɗan ne ya wannan aika aikan, sai ya zama duk wani abu na sako kawai sai ga yana burge mutane, sun fi yawa a ciki. Inda nan gurin inda wani taro ake wanda ba na addini ba, wallahi na gaya maka sai ka ga yadda za a taro ninkin ba ninkin yadda a taro a nan. Inda taron siyasa ne an ce za a raba shinkafa, wayyo Allah, sai ka rasa inda mata za su, gurin ba zai ɗauke ba, sai an ɓalla windunan nan, wata ta windo za ta shigo wallahi, saboda harka ce ta shedananci. Idan ai gungu a gida ana wannan kallace-kallace, duk waɗannan kallace-kallacen da kake gani duk ba wani daɗi ne suke da su ba, ba wani daɗi da Izzar So yake da shi, ko wani daɗin kowa, ko wani wuf, ka gane ko, ko wani labari na, ba wani daɗi da suke da su. Kawai shaidan ne ya ƙawata miki suke burge ki, har ma in baki kalla ba ko kika wuce wani episode da baki kalla ba sai ki ji duk kin damu. Shaidan ne dan ya kona miki lokacinki, maimakon ki daki istighfari, maimakon ki daki yi wa annabi salati, sai ya ta'uzuhum, yake wato muku yula, yake ƙawata muku waɗannan abubuwa suna da kyau, kuma abubuwa ne za su kai ki wuta. Allah ya sa mu dace. Ka san yanzu yayin waɗannan kallace kallace ake, duk sati akwai wanda sai ya fito. Eh, gashi nan naira 50 50, idan aka samu wanda take talaka ce, ita ba ta iya saukewa ta data, ba ta iya sa data. Wasu saboda masifa irin wayannan keypad a nan za ka ga an je an turo mata, sai ta yi haka ta yi ƙuri, sannan take kallo. Wai ƙaramin wayar sai ta ƙuri, idan kaga ba zai kallo a wannan wayar. Wai ba ta da babban wayar, ba za ta haƙura ba, wai dole sai an shiga wuta da ita, sai an je an cire memory an turo mata a wannan naira 50 duk sati, sannan ta zo ta ƙuri haka, za ka ta ɓata lokaci tana kallo. Kina nan zaune, shi yana nan wanda ke kallo kila ya haddace Qur'ani, ya watsi da Qur'ani ya kama shirye-shirye shiririta, kila ya gama digiri, ke kina nan ko amma zuwa nasu da kiya ba, ko kwanan sakandare ba ki da shi, kin tsaya kina ɓata awoyi kina kallon su. Shi abin da yake yi ba yana yi wani da ya burge ku, shi ya ɗauke shi ne is a business, har ga kuɗi ne, shi kuɗi yake samu, gwargwadon yadda ya kai kuke kallo, gwargwadon yadda yake samun incomes. Ke kuma ke za ki ƙona kuɗin ki kalla, ke ba a kalle ki ba har yanzu, ke baki abin da za a kalle ki ba, ko ƴaƴanki ba ko ƴaƴanki baki abin da za su kalle ki su burge ki burge su ba har yanzu, ko ƴaƴanki ba kya burgewa, ke kin zo can kina kallon wasu, to ta yake burge ƴaƴanki? Ba kya iya yawo ƴaƴanki karatu, ba ke ki koyar da ƴaƴanki Fatiha ba, ba ke ki koyar da su salatin annabi ba, ba ke ki koya musu sallah ba, wanda burgewa zaki musu? Ba ke ki koyar da su amma zuwa nasi ba. Duk gashi nan kun turo mana yaran makaranta, inda kuna zaunar da su kuna musu karatu, da yaran karatunsu da yanzu ya fi haka. Ya kamata ƙananan surorin nan a ce yara sun haddace su ne a gaban iyayensu mata kafin su fito waje su fara karatu. Da yawan malaman da kuke ganin sun shahara sun fara karatu ne a hannun iyayensu mata, amma ba haka kuke ba yau. Ɗanki ma ba kya burge shi, kin zo kina kallon wasu suna can suna tara kuɗi da ku, suna nan sun fi kowa kuɗi, suna kyautar miliyoyi, ke kina nan zaune. Allah ya datar da mu. Allah ya ce alal mun turo wannan shaidanu ne akan kafirai, ta usuhum, suna wato ainihin an giza su, alal kafirina ta usuhum azzan, ingizawa. Allah madaukakin sarki ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fala ta'jal alaihim, kar ka yi gaggawa a kansu, bi talabil azabi, bi ma'ana da neman azaba, bi ma'ana kar ka nemi Allah ya musu azaba da wuri, bi ma'ana kar ka yi musu gaggawa. Fala ta'jal alaihim, kar ka yi gaggawa a kansu. Inna ma na'uddu lahum, kadai na'uddu lahum, muna kirgawa ne a gare su, bi ma'ana al-layali wal ayyam, Wal anfas. Allah ya ce kwanakinsu, dareransu da yininsu, Allah ya ce dukkaninsu muna ƙirga musu ne, shine na'udduhum adda, muna ƙirga musu ne kirgawa, inji Allah madaukakin sarki. Wannan kwanakinsu da dareransu da yininsu da kuma numfashin da suke fitarwa, kowane numfashi guda ɗaya idan ka fitar, to ɗaya daga cikin numfashin da za ka yi ne a duniya kake rage. Duk numfashin da ya tafi, to kuma yanzu za a yi minus a cikin wato ainihin numfashinka ne. An gane ko? To don haka mutum duk abin da zai yi ya je ya yi, ana nan ana mai lissafi, ana mai ƙididdiga. Kun san daga cikin abubuwan da malamai suke gaya ma su waɗannan 'yan mata wanda da yawa daga cikin suke fita su shiga harkar fim. Har a nan garin na ga yarinyar da ta shiga fim, 'yan nan garin, wanda ta taso a nan garin, kuma ni na ma santa, kuma tana nan ana fina-finan Hausa da ita. Daga cikin abubuwan shine waɗannan abubuwan dukkaninsu lokaci suke da shi. Kina nan kin shiga, kina ana yayinki, kina da fari, kina da haske, kin iya acting, kin iya wane ne, ana producing ɗinki, ana waye, yanzu zamanin ki ne. To ana nan ana ƙirga miki kwanakin ki ne, ana ƙirga miki numfashin ki ne, kullum yana ragewa, kullum yana ragewa, kullum yana ragewa ne. Sai an waye gari a fim ɗin ba a yayi irin ku. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu waɗanda duk ake yayi shekara 30 baya, su ake yayi yanzu? Ba su ba ne. Suna nan ko baki aure ba kina da kin expire. Sun ɗauko wasu 'yan mata 'yan zamani da su suke yayi. Kuna ganin kwanan nan aka yi fira da wata tsohuwa kusan shekarar ta 40 zuwa 50 tana harkar fim ɗin nan. Amma an kore ta a gidan haya, ta rasa yadda za ta biya. BBC ta je ta fira da ita. Sai da aka wulakata ta, aka kora kayanta, da ƙyar wani daga cikin su aka je kama mata ko haya ne gida da sauransu. An yi fira da ita, yanzu ba a yayin ta. Idan ta je an ɗan sa ta a labaran, an ɗan yi fira da ita, ce 2000, 3000 ake ɗauka a bata. Saboda yanzu ba a yayin ta. Kun ga wannan fira ko ba ku gani ba? Ko ni kaɗai na gani? An daina yayin ta. Na? Ka daina ka duba ka gani, da kuma ana yayin su. Gashi nan ta tsufa. To yanzu da tsufa ta irin na su shugaba, ana tafsirin Qur'ani da su, ana kaza, rayuwa ba ta albarka ba. Amma kin yi tsufa a harkar fim, Allah ya gafarta mana. Ba mutunci ba komai. Allah ka datar da mu. Fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum addan, ay ila waqtin azabihim, zuwa ga lokacin wato ainihin azabarsu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To, ba mu samu sharhi dogo ba.
A saurara dan Allah.
A ci gaba ko? Shugaba, a ci gaba? Ƙara mana ko aya ɗaya.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Allah madaukakin sarki ya ce, wa yawma nahshurul muttaqina. Haka ne? Yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda. Allah ya ce yawma nahshurul muttaqina. Da ya ce fala ta'jal alaihim, kada ka yi gaggawa a kansu na hanyar a kira musu azaba tunda sun ki imani da wuri. Allah ce kar ka yi gaggawa. Inna ma na'uddu lahum addan, muna ƙirga musu lokaci ne, kirgawa zuwa wani lokaci da zai tabbata kuma azabar Allah zai sauka a gare su. Allah ya ce yawma nahshurul muttaqina, ka tuna ranar da za mu tayar da masu takawa, ai bi imanihim, masu imani da Allah madaukakin sarki. Allah zai tayar da su ilar rahamani, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama. Wafdan, ma da ce jam'in wafi shine bi ma'ana araki. Za a tayar da su suna kan abun hawa mai na alfarma da matsayi, manya-manyan jifa-jifai da motoci. An gane ko? Ran da za a tayar da masu takawa, masu imani zuwa ga Allah mai rahama, za a ɗauko su akan abin hawa na alfarma mai girma mai matsayi.
A wannan ranar Allah ya ce wa nasuqul mujrimina, shi kuma wato ainihin mujrimi za mu wato ainihin saƙa shi, za mu shigar da shi, za mu cusa shi. Kaga lafazin wani suƙu, ai suƙa, saƙawa ke ko cusa. Wa nasuqul mujrimina, za mu wato ainihin shigar da mujrimai wato ainihin bi kufrihim, saboda kafircin su, za mu shigar da su ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama, wirdan, an gane ko? Shi kuma jam'i ne na warid, bi ma'ana mashin atshan, an gane ko? Wato ainihin za mu shigar da su gidan aljanna suna abun wurgawa da kuma abun jefarwa a wulaƙance, a ƙasƙance, tare da wato ainihin matsala, wato ainihin da kuma takura. Allah ya ce la yamlikuna shafa'ata, ai la yamlikuna, ai ayyuhan nasu, babu wani daga cikin mutane da ya mallaki ash-shafa'ata, ceto, illa man ittakhadha inda rahmani ahadan, sai wanda ya riƙe alƙawari a gurin Allah subhanahu wata'ala mai rahama. Da haka babu wanda ya mallaki ceto a ranar alkiyama da zai iya zuwa ya ceci kafiri ko mai saban Allah wanda ya saba wa Allah, babu shi a ranar alkiyama. Wanda kawai zai yi ceto, illa man ittakhadha inda rahmani ahadan, sai wanda ya riƙe alkawari tsakanin shi da Allah subhanahu wata'ala mai rahama. Menene alkawarin? Ai shahadatu Allah ilaha illallah, shine wanda ya riƙi alkawari na tauhidi, ya riƙi bautar Allah a matsayin shi shi kadai, bai hada Allah da kowa ba, bai hada Allah da abun bauta ba. To wanda ya wannan ya mutu babu shirka, bai taba zuwa gurin boka ba, bai taba yin shirka da Allah ba, bai taba dogaro ga wani Allah ba, bai taba roƙon Allah wani Allah abin da ake roƙon Allah ba. To wannan yana daga cikin waɗanda Allah zai ceta kuma zai ba wa ceto a ranar alƙiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu daga ciki. Waɗannan ayoyin suna buƙatar wato ainihin sai mun ɗan bi wani daga wani abu daga cikinsu. Lafazin wannan kalmar da ya zo wafdan, kamar yadda Malam Abubakar Gumi ya fassara, wato ainihin ice ai rakiban, an gane ko? Za su zo akan abin hawa, bi ma'ana tare da rakiya da kombo irin na mala'iku, kamar yadda manyan mutane suke zuwa gurin wani tarurruka a yau a duniya. Haka za ka samu wato ainihin idan an ce wani sarki zai zo ko gwamna ko wani shugaban ƙasa, za ka samu an samu 'yan rakiya da motoci da waye, an yi rakiya, an yi kombo ake cewa ko, an rako shi. To haka irin wannan ake wa masu takawa, waɗanda suka ji tsoron Allah, suka bi Allah, suka yi imani, haka ake yi musu rakiya da mala'iku da girmamawa a ranar alkiyama. Allah ka samu daga cikinsu. An gane ko? To shine wato ainihin wafdan, kamar yadda wato ainihin wato za a zo da rakiya ta karramawa da mutuntawa. Su kuma ila jahannama wirdan, ay yusaqu mujrimina kama tusaqu albahima mushaqatan atashiyan. Za a wato ainihin cusa mujrimai masu laifi, babu wato ainihin karramawa, kamar yadda ake tahowa irin cunkoso ɗin nan, kamar yadda in an koro dabbobi suke shigowa a guje kuma a cunkushe, to haka ake gargada wato ainihin masu ainihin laifuka, bi ma'ana da kafirai da kuma wanda suka saba wa Allah, haka za a karkado su wuta a cunkushe, wannan na taka wannan, wannan na bige wannan,